Kuka gani a shi wannan allon shine mu bawa 'yan uwanmu mata musulmai shawarwari akan abubuwan da zai taimaka musu wajen cin jarrabawa da kuma a nuna musu mahangar yadda za su iya samun tallafi domin ci gaba da karatunsu. Mu tattauna tsakanin mu da ku dubarun yadda a matsayinku na ɗalibai za a iya samun natija akan sa'ar yin karatu a rayuwa. A yanzu abinda idan kuka lura, topic ɗin da aka bani, duk wanda ya duba cikin manhaja ɗinsa ta timetable zai ga an rubuta career guidance and menene, wanda ya kamata a yi lecture gobe ne, amma an dawo da ita yau a sanadiyar wanda zai zo sai goben zai zo. Saboda haka babban abin da muke tattaunawa a nan shine essential academic guides. Na farko, idan kuka duba, wannan shine hoton kusan dukkanin abin da zai ƙunshi lecture da muke so faɗa. Wannan shine dukkanin abin da kuke buƙata a cikin lecture nan, ya haɗa daga farkonsa har ƙarshe. Amma kafin wannan, don Allah ina da tambaya: wace ce wannan baiwar Allah? Eh, ni ban ji ba. Wace ce? Kun san wannan? Eh, eh. Wannan wane ne? Wane ne? Messi ko? Yayi. Kuna ji na? Abin da ya sa kuka ga daga farko na sa muku wa'annan hotuna shine domin in fahimci cewa ku ɗin nan a matsayinku na ɗalibai akwai abubuwan da suke ɗauke hankalinku akan karatu ko babu. Kuma sai gashi na tabbatar da a matsayinku na mata, abin da ba ya da mahimmanci kamar ƙwallo, kamar mata 'yan wasan Hausa da 'yan wasan abin nan, sai gashi duk yana ɗauka muku hankali. Kun ga akwai matsala ko? Saboda haka gargaɗi na farko a matsayin dukkanin ɗalibin da yake so a rayuwarsa ya samu nasara da kuma fahimtar abin da ya sa a gaba, wato karatu, dole sai ya kasance ya yi hankali da irin abubuwan nan. Na farko, menene wannan da Allah? Menene? Me wannan? Eh, me wannan? Menene love da Hausa? Me wannan? Eh, to, kuna ji na ko? Idan mutum yana son ya samu riba a matsayinsa na ɗan makaranta, ya ci jarabawa sosai, wayannan abubuwan da na nuna muku, kun ga Facebook ɗin nan? Kun ga 'yan wasan Hausa ɗin nan? Kun ga lobayya ko? Me lobayya? Lobayya ake cewa ko? Soyayya tsakanin saurayi da, kun ga tattaunawa akan waɗannan abubuwan? Malaman da suka yi nazari akan ci jarrabawa na ɗalibai sun tabbatar da cewa waɗannan abubuwan suna ruɗarsu da dama, suna hana su cin jarrabawa sosai. To, abin da ya sa kuka ga na yi muku wannan shine, yanzu kun ga babban abin da yake kanku, saboda yanzu wajen nan na riga na san akwai ɗaliban da suke 'yan primary school ne, haka ne? Akwai ɗaliban da suke 'yan secondary school ne, haka ne? Akwai ɗaliban da suke 'yan ina ne? 'Yan manyan makaranta ne ko? Ko dai kina polytechnic, ko dai kina college of education, ko dai kina ina? University, ko ba haka bane ba? Saboda haka yanzu abin da zan fara shine zan fara da ɗaliban da suke secondary school. Dalili kuwa shine Kun ga a da duk wadda ta gama secondary school ba ta da buƙatar ta zana JAMB ta shiga cikin babban makaranta. Kun gane? Tafiya ta yi tafiya, saboda ɗalibai sun yi yawa, sai aka ce to dole sai an samu wata jarrabawa da za ta iya tacewa su wane ne suka cancanci shiga babban makaranta. Sai aka ce sai an yi JAMB, ko ba haka bane ba? Daga JAMB sai malaman jami'a suka ce a'a, yanzu abin da yake gabanmu shine in ka ci JAMB, abin da ake so ka samu shine kuma sai ka yi post UTME. Ina fatan kun fahimce ni. Saboda haka yanzu a zamanin nan, da lokacin muna 'yan secondary school, kun ga ba mu san Facebook ba, ba mu san 2go ba, ba mu san WhatsApp ba.
Don Allah, wadda ta san wannan yarinya Rukayya Musa Bulama daga Birniwa, in kin san kin santa, don Allah quietly ki zagaya ta baya ki ga director yanzu nan ana da aiki. Rukayya Musa Bulama daga Birniwa.
Kuna jin abin da nake ce muku? Kun ga da lokacin da muka gama secondary school, ba mu san Facebook ba, ba mu san 2go ba, ba mu san what application ba, ba mu san Dan Ibro ba, ba mu san Ali Nuhu ba, ba mu san wa ba, eh? Ba mu san Adam A Zango ba, duk ba mu san su ba. Shi yasa za ku ga lokacin da aka gama karatu a da, za ku ga yaran da sun fi cin jarrabawa a yaran yanzu, saboda babu irin wa'annan abubuwan da suke ɗauke hankalinsu akan cin jarrabawa da kuma yin karatu da mai da ma hankali akan karatu. Saboda haka mu yanzu shawarin da za mu baku a matsayinku na mutanen da Allah ya yi wa baiwa, ya yi wa ni'ima, har Allah ya taimake ku kuka zama ɗaya daga cikin waɗanda iyayenku suka tura ku makaranta, to ya kamata, me ya kamata mutum ya yi shine ya ba da hankali wajen yin mai cin jarrabawa, ko ba haka bane ba? Don Allah ku yi shiru, ko ba ku ji ba? Don Allah ku yi shiru. Malam, zan tattare kayana zan yi gaba. Mun ce ku yi shiru, menene abin surutun? So kuna ji na ko? Saboda haka yanzu abin da aka ce mu gaya muku, idan kana son ya zamanto cewa idan ka fita daga secondary school ka shiga babban makaranta, ba yadda za a yi ka shiga babban makaranta har sai idan kana wannan dan secondary school din ka ba da himma, ka guji wa'annan abubuwan da muka lissafa na baya domin ka ci jarabawa. Ina fatan kun fahimce mu. Idan ka ci jarabawan nan, to ba ma cin jarabawar ba, yanzu akwai siraɗai wajen guda biyu da sai ka tsallaka. Akwai ɗalibai na, sai aka ce a lokacin da idan sun zana JAMB, kafin su shiga polytechnic sai sun ci wato abin da ake kira maki har 150 a wannan lokacin. Sai na gaya musu, na ce ni ko idan ni ne, idan ina son in shiga makarantar nan, ba an ce mun maki 150 ba shine zai iya barin JAMB ta bani jaraba dama in shiga jaraba? Suka ce eh. Na ce to ni kam zan yi ƙoƙarin in ci maki 200 zuwa 250. Kun san dalili? Na ce ta iya yiwuwa su hukumar JAMB ba sa ƙayyadawa cewa wannan shekarar sai ka ci 200 ko ka ci maki 120 za ka shiga jami'a ko za ka shiga babban makaranta, domin suna duba abin da ake kira aggregates. Idan jarabawa ta yi kyau, jama'a suka ci da yawa, suka ci da yawa, sai su ce to in dan polytechnic ne, ba za mu yadda ka shiga polytechnic ba sai ka ci maki 200, wanda da 150 ne. Idan jami'a kake so za ka shiga, ba za mu yadda ba sai ka ci maki 250. Ina fata kun fahimce mu. Shi ne nake ce musu to abin da za ku yi shine ku tsaya ku yi karatu, ku jajirce domin ya ba ku damar shiga wannan. Abin mamaki ku, a wannan shekarar da aka tashi sai aka ce an ɗaga makin daga 150 ya zama 100 da nawa? 160. Sai zamanto yawancinsu ba su iya samun dama sun shiga cikin jami'a ba. To wannan shine dalilin da ya sa muka ce to akwai abubuwan da ya kamata ku ɗalibai mu gayawa. Daga lokacin da kake secondary school, babban abin da za ka yi wa kanka kuduri shine ina son in Allah ya yarda kafin in gama in ci 9 credits. Ina fatan kun fahimce ni. Ina yi wa kaina kudirin in Allah ya yarda kafin in gama secondary zan gama da credit nawa? Credit 9. Domin idan baka gama da wannan ba, akwai matsala. Da Ba ka buƙatar ka ci credit sama da 5, domin yanzu akwai mutanen da jami'ar da idan ma ka ci credit 9, sai an duba an ga a cikin zama biyu ka ci. Ka san wani baya cin WAEC sai ya ci NECO ko sai a sake zama. To wasu jami'o'in na Najeriya suka ce idan ka zauna jarabawa sau biyu, a jarabawa ta farko ka ci credit 5, sai ka sake resitting ka ci credit 4, kaga kana da credit nawa? Credit. Sai su ce saboda ka yi zama sau biyu ba sa buƙatar ka. Ina fatan kun fahimce ni. To kun ga mutum bai zai yi wa kansa kiyamun laili ya fara yin karatun da zai yi zama falan ɗaya kenan, ko ba haka ba ne ba? Sannan kuma ga waɗanda suka gama secondary school, idan za a cike musu jarabawar JAMB, shawarar da za mu ba ku shine ku je ku samu malamanku, ko idan kun gama makaranta ne za ku zauna jaraba JAMB, shine ku samu iyayenku su haɗa ku da waɗanda suka san yaya ake cike JAMB. Kun san dalili? Da ita jarrabawar JAMB, abinda ake kira Joint Admission and Matriculation Board, su ne suke ba da damar mutum ya shiga cikin jami'a. Da abinda ake kawai, idan kana buƙatar ka shiga jami'a, university kake so ko polytechnic, to za ka zana jarrabawar JAMB ta university. In polytechnic kake so, za ka zana jarrabawar JAMB ta ina? Ta polytechnic. Idan College of Education kake so, za ka zana jarrabawar JAMB ta ina? Ta College of Education. So yanzu da suka tashi sai suka ce a'a, an daina rabawa. Abin da za a yi shine za a yi jarrabawa zama ɗaya, da wanda yake son shiga polytechnic, da wanda yake son shiga College of Education, da wanda yake son shiga jami'a, za su zauna jarrabawa. Amma abin da za a yi, sai ka fara zaɓen wace jami'a kake so, sannan ka zaɓi polytechnic ɗin da kake so, sannan ka zaɓi College of Education ɗin da kake so a matsayin zaɓi na farko, shi ka fi so. Sannan ka sake komawa ka yi zaɓi na biyu. Idan zaɓin farko bai samu ba, sai ka yi zaɓi na biyu. To babban abin da yake rikita mutane, ba sa iya cin jarabawa ko kuma ba sa zaɓar makaranta ta gari ko course na gari, shine kamar mutumin da yake son ya karanci likitanci, wato ya karanci medicine ko, kun ga za a ce dole sai ya yi English, sai ya yi biology ko sai ya yi mathematics, sai ya yi mai chemistry, to sai ka yi physics. Wayannan su ne suke baka combination din a baka ne a baka medicine ko. Ko kuma idan engineering za a yi, sai a ce sai ka yi English, ka ci mathematics, ka ci physics, ko a ce ko kuma da chemistry. To idan ka ce alal misali choice ɗinka na farko, abinda ka fi so ka yi a jami'a shine medicine, to duk choice ɗin da za ka zaɓa a polytechnic, sai ka zaɓi irin course ɗin da shi ma idan ka zauna English, mathematics, physics da chemistry za a baka wannan. Ba zai yiwu ba a ce kana son ka shiga jami'a ka yi medicine, sai kuma ka zo ka ce kana son ka je College of Education ka yi Hausa IRK. Kun gane? Sannan kuma ka ce a polytechnic abin da kake so ka yi engineering, saboda course ɗin da zaka zana na medicine daban yake, course ɗin da zaka zana na engineering daban yake, course ɗin da zaka zana Hausa IRK daban yake. Ina fatan kun fahimce ni. So idan ka cike combination ɗin da ba daidai ba, kana zana jaraba, jaraba za ta fito, amma jami'ar tana zuwa sai ta ce a baka da course combination. Ina fatan kun fahimce ni. Saboda haka tun daga nan ma ka da kanka. So abin da muke cewa yan uwa shine, idan za ku zana JAMB, ku tambayi ko dai malamanku ko dai iyayenku su gaya muku wani irin course ne da wani course da wani course ya kamata mu zauna mu zana jaraba. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan kuma idan iyayenku za su sama muku choice ɗin jami'ar da za ku yi, ko polytechnic ko College of Education, a yanzu abin da ya kamata ku yi shine ku cewa iyayenku su sama muku jami'o'in da suke da saurin samun admission. Kun fahimce ni? A sama muku jami'ar da take da saurin samun admission. Misali, idan mutum yana son ya yi karanci medicine ko ya karanci engineering, idan ka cike alal misali ABU Zaria, wanda zai cike Katsina State University sai ya fi shi samun admission akan wanda zai cike ABU Zaria. Kun san dalili? Wato waɗanda suke son su shiga jami'ar Ahmadu Bello a duk shekara, aƙalla mutane 34,000, 50,000, 60,000 suna cewa muna son mu shiga jami'ar Ahmadu Bello University. Kuma kun san gaba ɗaya nawa ake so a ɗauka a shekara? Bai fi mutum 4,000 ba za a ɗauka. Idan alal misali kana cikin 34,000, wane irin Wato tunani gare ka cewa za ka iya zama cikin mutum 4,000 nan? Kun ga zai wahala ko? To amma idan ka je, alal misali, kamar Katsina State University, sai ka ga waɗanda suke son su shiga Katsina State University ba su fi mutum 5,000 ba gaba ɗaya. Kaga kenan za a yi sauƙin dama damar ɗaukan ka, ko ba haka bane ba? Sannan kuma yanzu wasu irin dama sun samu, idan mutum ma bai iya shiga jami'a ba falan ɗaya, shawarar da muke bayarwa shine idan za a iya yin remedial, kun gane? Kun ga kamar Ahmadu Bello University suna da makarantar remedial a Funtuwa, School of Basic and Remedial Studies, ko? Jigawa ma kwanan nan ta kafa makarantar ta, ta yi admission, da ake kira Jikoras, Jigawa College for Advanced and Remedial Studies. So sai ku tambayi irin waɗannan makarantun da suke yi su, advantage ɗin shiga irin waɗannan makaranta kamar SBRS Funtuwa, ga waɗanda course ɗinsu sciences ne, advantage ɗinsa da zai taimaka muku shine, wato idan za a tashi yin admission ɗin da za a shiga jami'a, za a ce sai mun ɗau ɗaliban da muka rene su. Kun gane ko? Sai mun ɗau ɗaliban da muka rene su kafin mu ɗau wasu ɗalibai waɗanda ba mu rene su ba, waɗanda muka koya mun san za su fi iya cin jarabawa. Amfani na biyu shine, idan alal misali ka ɗau duk waɗanda suka yi remedial sannan suka zana JAMB suka shiga jami'a, za ka ga yawancinsu sun fi ƙoƙari akan waɗanda kawai suna gama secondary school suka zana jarabawar JAMB suka shiga cikin jami'a. Ina fatan kun fahimce ni, domin sunan sai da suka tayar da komaɗa, suka yi sharar fage, suka tayar da komaɗa. Kun fahimci wannan bayanin? So a takaicen takaicewa, a wannan slide ɗin abin da nake so in gaya muku shine, ɗalibai, na farko kowa ya yi ƙoƙarin cin credit nawa a sakandare? 9. Na biyu kuma, idan za ka zana JAMB, ka samu waɗanda suka san harkar yadda za a cike maka garin da makarantar da course combination. Abu na biyu, tara, ku ƙyale su. Idan dai ka yi ƙudurin a kanka, ai Allah ma ce yi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ko ba haka bane? Dukkanin wanda ya jajirce akan al'amari, ya tsaya a kansa, Allah zai sauƙaƙa masa al'amuransu. Bari in ba ku labarin wani mutum a Ingila. Wato a tarihin duniya ba a taɓa samun mutumin da ya fulfula da gudu ba, ya yi gudun kilomita 1 a cikin minti 4. Duk duniya ba a taɓa samu ba, saboda an san ɗan adam ba zai iya yin wannan gudun ba. Wannan mutumin ya ce shi ku a rayuwarsa wallahi sai ya yi gudun kilomita 1 a cikin minti 4. Ake ta masa dariya. Ko za abin da yake yau in ya tashi ya fita da gudu, ya fita da gudu, idan ya kai can sai ya ga a'a, a cikin minti kaza. Gobe in ya sake sai ya ga kullum mintunan suna raguwa, suna raguwa, suna raguwa, sai da ya zamanto a duniya wannan mutumin shine mutumin da ya taɓa fulfulawa da gudu ya ci gudun kilomita 1 a cikin minti 4. Kun ga menene wannan? Ya riga ya yadda zai iya, ko ba haka bane? In ka yadda mutane suka sa maka wani tunanin cewa ba za ka iya ba, za ka iya ba, za ka iya ba. Saboda haka kun ga kenan, wato jajircewa tana cikin abin da Allah yake taimakon mutum ya yassare masa abu. Saboda haka in ka yadda cewa za ka iya, lalle za ka iya. Abu na biyu da nake so in yi muku magana aka shine, wato idan aka ce success, me ake nufi? Eh, satar ansa. In aka ce success, me ake nufi? Eh, samun nasara ko? To na farko, akwai wasu halaye, akwai wasu ɗabi'u da idan an ga mutum yana yi, an san wannan yana ɗaya daga cikin ɗalibin da zai samu nasara a rayuwarsa, a rayuwar karatunsa. Na farko shine organization, shine mutum ya zama yana da tsari. Kun san abin da nake nufi yana da tsari? Ya zamanto idan kai ɗan makaranta ne, a ce wannan littafin physics ne, ka rubuta physics, wannan littafin chemistry ne, ka rubuta chemistry, wannan littafin kaza kaza, kana ɗaukan note duk ranar farko. A ce komanka a tsare yake. A ce ka ce daga ƙarfe da an dawo daga sallah, idan an dawo daga class, ko kun san akwai lokacin prep ko, sai ka tsara kanka ka ce za ka yi bacci na minti 15.
Idan an je prep, sai ka ce yau Litinin, duk ranar Litinin zan karanta physics da yamma, ranar Talata zan karanta chemistry, ranar Laraba zan karanta Islamic studies, ranar Alhamis zan karanta chemistry. Kun ga ka tsarawa kanka da kanka wani tsari cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za ka yi abu, ko ba haka bane ba? Ko kuma ka ce duk ranar Asabar ranar zan wanke kayana, zan yi guga a makaranta, sannan zan tafi karatu tsakanin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, ko zan yi kaza daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ya zamanto cewa kana da tsari a rayuwarka. Malaman da suka yi bincike akan ɗaliban da suka fi kowa cin jarrabawa sun ce yawancin masu irin wannan halayya suna dacewa da cin jarrabawa sosai da sosai, domin suna tsara komai da komai. Lokacin bacci daban, lokacin hira da ƙawaye daban, lokacin wanki daban, lokacin komai da komai. A matsayinka na ɗalibi dole sai kana da me? Organization. Kun fahimci wannan bayanin? Na biyu shine time management. Ka tsara kanka komai da komai. Kun san wasu samarin idan suka tashi kullum ba su da aikin yi sai zance da kawaye, ko ba haka bane ba? Daga wannan hostel din sai wancan hostel din, sai wajen kawa wacce za a je, ba su da labari sai labarin Ali Nuhu, sai labarin Adam A Zango, sai labarin wace ce ta yi wane ne, wace ce ta sa lace kaza, wace ce ta sai sabon takalmi, saurayin ta yayi kaza. Ba su da lokacin karatu, ba su da lokacin bacci, ba su da lokacin kaza da kaza. Saboda haka aka ce duk ɗaliban da aka ga suna da tsari na lokaci, wato yawanci akan ga su ne ɗaliban da suke cin jaraba. Lokacin muna jami'a, kamar yadda nake faɗa a lecture da na yi a can, na ce akwai wani ɗalibi a makarantarmu, wato kowa ya san idan ka je masa lokacin girkinsa, in ka je masa ka kai masa ziyara lokacin girki, zai ce, "Da Allah ka yi haƙuri, lokacin girki na ne, lokacin da nake sauraron mutane daga ƙarfe 2 ne zuwa ƙarfe 3." Sannan kuma a cikin ƙofar ɗakinsa akwai timetable ɗinsa. In ka zo za ka ga timetable ɗinsa, ya tafi filin bal, ya tafi masallaci, ya tafi wajen wanki. Akwai wani abu kamar agogo ya yi shi, kun fahimce ni? Idan ya tafi wanki zai sa abun agogon akan wanki, in ya tafi aji zai sa abun akan aji. Sai ya zama to ana ganin sa kamar mahaukaci, ashe mutumin nan tsari gare shi. Wallahi kun san da muka gama jami'a, kun san da me ya fita? First class. Da first class ya fita wallahi, saboda yana da tsari. Bai yadda ba haka kurin lokacin karatunsa wata kawarsa ta zo ko wani abokinsa ya zo ya dame shi. A zai ce ka yi haƙuri, za a je a zage shi. Amma saboda yana da tsari, yana da kiyaye lokaci, sai zamanto Allah ya taimake shi. Kun ga Laraba ma suna cewa sai alwaqt kasayf, ko ba haka bane ba? Lokaci da kuke ganin sa kamar takobi ne, in kai baka amfane shi ba zai wuce, shi kenan kai asararsa. Saboda haka matsayin ka nake na ɗalibi, yana da kyau a yi tsari akan me? Lokaci. Determination, jajircewa. Abin da nake nufi da jajircewa shine idan ka jajirce cewa kai ka tabbatar da ko baka gane wannan course ba, in ka karanta sau ɗaya, ka karanta sau biyu, in Allah da Allah zai taimake ka. Saboda haka dole idan if you are determined, kamar yanzu wani, kun san ana zuwa za a ce muku, "Kai, kai, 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 malamin maths ɗin nan wallahi mugu ne, bai iya ba." Kana shiga, ran da malamin ya shiga zaka ji gaba ɗaya ma baka gane lissafin, ko ba haka bane ba? Ko kuma a ce muku, "A a a a, ai chemistry ɗin nan wallahi wahala gare ta," ko kuma a ce ai ba a ci. To idan ka dage ka ce kai ko in Allah ya yarda sai ka ci, wallahi sai ka ci. Akwai wani abokin mu a jami'a, sai aka ce akwai wani malami, in dai direct entry ka shigo daga aji biyu ka fara jami'a, baka cin course ɗinsa. Wai tun da aka buɗe makaranta ba a taɓa cin course ɗin mutumin nan ba. Da ya je aka gaya masa, ya ce shi ko da ikon Allah da izinin Allah sai ya ci course ɗinsa. Dama mahaddacin Qur'ani ne. Kullum sai ya karanta course ɗin mutumin nan, kullum zai tashi ya yi sallah a dare, "Allah ka ɗaura ni akan wannan mutumin." Wallahi shi ne mutumin da ya fara cin course ɗin wannan mutumin a matsayinsa na ɗan direct entry. Menene wannan? Saboda ya jajirce cewa ya yadda zai ci, ko ba haka bane ba? Amma inda aka yi preparing din ma ɗinka cewa ai lissafi wahala gare shi, physics wahala gare shi, chemistry wahala gare shi, kana zuwa kaga an sa maka fargaba, ko ba haka bane ba? Babu yadda za a yi kai wannan abu. Saboda haka dole a matsayinka na mutumin da yake son ya ci jarabawa, dole sai ya zamanto yana da ƙuduri. Akwai abin da ake kira self discipline. Ka yi wa kanka da kanka horo cewa ba za ka yi abu kaza ba. Wallahi ni na san mutumin da yake dan jami'a ne, Ya ce wallahi tallahi har ya gama jami'a ba zai shiga Facebook ba. Kun ga wannan self discipline ne ko? Saboda ya san in ya shiga Facebook, in ka iya Facebook fa, duk minti 10 sai ka duba wayar ka kikis kikis, ka ga me ake yi. Kaga kana karatu ma sai ka yi, ana exam ma sai ka yi, kana bacci ma sai ka tashi ka ga wace ce ta rubuta wane, wace ce ta sa wani sabon gyale, wace ce ta sa sabuwar riga, wace ce ta yi hoto ba dan kwali. Shikenan fa aikin. To self discipline a matsayinka na ɗalibi, za ka ce har in gama karatu ba zan kalli talabijin ba. Kun gane? Har in gama karatu ba zan ga kallon Hausa fim ba. Har in gama karatu ba zan yi tugo ba. Har in gama karatu ba zan yi abu kaza ba. Na ɗora kaina abin da ya kamata in yi karatu. Saboda haka duk waɗanda aka san ɗalibai ne na gari ba sa ɗaurawa kansu irin abubuwan da ba zai amfane su ba. Ina fata an fahimce ni. Abu na uku da nake so mu yi magana a ka shine, wato a matsayinka na ɗalibi, abin da za mu taimake ka, abin da za mu ce abin da aka fi so a matsayin ɗalibi mai karatu yayi. Na farko, good company. Kun san abin da ake cewa good company? Ƙawa ta gari, ƙawa ta gari, aboki na me? Na gari. A makaranta ku ba ku gani ba, ba ku gani a cikin gari, a gidajenku za ku ga wannan in majalisar 'yan shan taba ne, sai ka ga yawancin wanda suke zaune a majalisar 'yan me? 'Yan shan taba ne. Idan a majalisar karta ake yi, Allah sai kaga kashi 90 wanda suke zama a majalisar suna yin me? Suna yin karta. Kun fahimci wannan bayanin? Saboda haka idan kai kawaye na gari, idan na ce kawaye na gari a makaranta, su ne kawayen da za su ringa taimakon ka, suna sa maka kaimin ka je ka yi karatu. Kun fahimci abin da nake nufi? Kawaye na gari su ne kawayen da za su ringa sa maka kaimin ka je ka yi karatu. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya babu wato misali akan abota da zama da mutumin kirki da zama mutumin banza ko? Ya ce zama da mutanen kirki, ya ce kamar kai mu'amala ne da mai sai da turare. Ka san in dai ka haɗu da mai sai da turare, ma dama ko bai baka ba ya ɗan sama a hannu kaji, akalla zaka ji me? Zaka ji kanshi. Ya ce haka zama da mutanen banza. Idan mutanen banza kake, ya ce kamar zama da mutumin da yake ziga zigin wuta ne kamar a makera. Kaga idan yana sa wannan ziga zigin, akalla idan wuta bata shafe ka ba zaka ji zafin wutar, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka a matsayinka na ɗalibin da kake son ka ci gaba a rayuwarka, babban abin da zaka yi, ka duba ka ga wani aboki ne wanda ya fi kowa niyyar yin karatu. Kun san a makaranta akwai wanda ake cewa boko ko ɗan boko addini, ba su da aiki sai me? Sai karatu. To idan zai yiwu ya zamanto cewa baka da kawaye sai kawayen da suka fi son su yi karatu, abin da iyayensa suka turo su ya raba su da gida shine karatu. To wannan ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa mutum ya samu nasarar karatu a rayuwarsa. Na biyu, group discussion. Kun san group discussion yawanci idan aka yi wata lecture a makaranta, ba kowa yake fahimtar turancin ba, ba kowa yake iya fahimtar fasahar abin da ake koya masa ba. Saboda haka idan kuka zo group discussion, wannan ya faɗa abu kaza, wannan ya ce ga fahimtarsa, wannan ya ce ga fahimtarsa. Yawanci irin waɗannan abubuwan sun ma fi fitowa a jarrabawa. Sannan abin da aka gaya muku a cikin group discussion, kun fi ganin sa ba, kun ma fi riƙe shi a cikin ƙwaƙwalwa, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka ya zama to cewa ko a secondary school kake, ko a jami'a kake, kowane irin matakin karatu kake, ko da makarantar allo kake ko makarantar arabiya, in za ku ringa tattaunawa kuna muraja'a a junanku, zai taimaka muku wajen cin jarabawa da fahimtar karatu. Sai kuma independent study. Ba wai mutum a matsayinsa na ɗalibi ya dogara akan karatu da abokansa ba, a'a, kowa yana da lokacin da yake ganin in yayi karatu kamar ana ɓara kwakwalwarsa ne ana sa karatu. Kun ga kamar ni ba na iya yin, in dai aka ce ƙarfe 10 dare na dare yayi, to wallahi babu karatun duniyar da zan iya shiga kwakwalwata. Kun fahimci wannan bayanin? Amma idan aka ce kamar bayan sallah asuba, yawwa, wallahi idan na yi karatun sallah asuba sai in ji kamar ana buɗe kwakwalwata ana sa min karatun. Saboda ni kwakwalwata da yanayin karatu na, na fi ɗaukan karatu idan na yi bacci na tashi. Amma wani shi ko sai ƙarfe 10. Kun san wasu ma har till day break suke, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka kowa ya duba ya ga wani lokaci ne idan ya yi karatu zai fi iya fahimtar karatun. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ke taimakon ɗalibai. A gurguje sai shine student teacher. Student teacher shine Wayan da ake yi, sai ka fahimci a ajin ku ai ba lalle bane ka fi kowa kokari, ko ba haka bane ba? Za ka ga akwai wata Allah ya ba ta fahimtar karatu fiye da ni. Wata baiwar Allah a aji wallahi ba ta buƙatar ta je aji, tana karan abin da aka yi ta riga ta riƙe. Wannan baiwa ce min indillahi, ko ba haka bane ba? To a matsayinka na wanda kai kwakwalwarka da tunaninka bai kai na wannan ba, babban sirrin da zan baka shine, ko da zan baki shine, ki yi ƙoƙari ki yi abota da irin waɗannan mutanen, su zama abokanki. Ko da za su ringa ja miki aji suna walakanta ki da waye, ki kaskantar da kanki, ki sadaukar da kanki, ki je ya ringa koya muku. Bari an ba ku sirrin karatu na. Jiya a Brothers Camp abin da nake ba su labari, akwai wani aboki na Mahadi Baba Turo, Allah ya yi masa wato ƙwaƙwalwa kaifaffiyar ƙwaƙwalwa ta karatu. Wannan bawan Allah muna cewa wani lokacin yana wuce an samu a lissafi. Kun taɓa ganin wanda ya wuce an sa a lissafi? Wallahi tallahi wuce an sa yake saboda tsaba kwakwalwarsa. Amma shi wannan mutumin idan aka yi lissafi, aka yi lissafi, digiri na farko lissafi na karanta, idan aka yi lissafi, aka yi lissafi ban gane ba, sai in je wajen sa ce, "Guru, ya ake ciki ne?" Ya ce, "Lafiya kalau." In ce in ba shi littafi ya ringa mun, da Hausa ma yake koya mun. Ni kun sani na yi imani a koya maka karatu da yaranka. Ya bi da ɗai ɗai da ɗai ɗai da ɗai ɗai. Idan ya gaya mun sai in koma in yi, in yi. Allah idan aka yi jarraba sai na fi cin jarrabawa. Ina fatan kun fahimce ni. Kuma har muka gama jarrabawa, muka gama karanta karatu, haka Allah ya yassare mun shi. Shi zai koya mun, mu shiga aji, duk course ɗin da kuka sani na duniya na lissafi sai na je ya sake koya mun. Amma da muka gama jarraba sai zaman cewa jarrabawar da na ci bai ci ba, saboda malami ya koya mun, abokina ya koya mun. Kun ga na samu hanyoyi, shi ko malami ɗaya ya koya masa. Kun fahimci wannan? Saboda haka kowa ta kudirce a karan kanta, in a secondary school take, idan a higher institution take, babban abin da zai taimaka kanta da kanta shine ta samu student teacher, kawarta wadda ta san ta fi ta ƙwaƙwalwa. Kar ki girman kai. Girman kai ba wani abu bane, ba abin da zai kara maka sai ci baya. Ina fatan kun fahimce ni. Wallahi tallahi ni a gani na, wallahi ban kaskantar da kaina ba. In wannan baiwar Allah ta fi kowa iya fahimtar abu, in je wajen ta in durƙusa ta koya min, ba wani abu bane. Allah ne ya bata wannan kwakwalwar, ya bata wannan baiwar, ya bata wannan fasahar. Ina fatan kun fahimce ni. Ni ma ƙarshen ta ina da wata fasaha wanda ita bata da shi. Saboda haka bana ganin cewa wannan kawar ta wannan kai kaza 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 kaza, na fi ta iya sa riga, na fi ta kyan jiki, na fi ta kaza kaza, ba ruwana. Zalika fadlullahi yuti'i man yasha'u. Ina fatan kun fahimce ni wannan. Saboda haka kowace a cikin ku ta daure ta zaman cewa ta samu kawa wadda za ta taimaka mata wajen me? Wajen koya mata karatu. A gurguje, akwai abin da ake cewa kuduri, ka sa ranka cewa za ka iya abu kaza, in Allah da Allah zai taimake ka. Akwai kuma jajircewa. Wani malami yana ba mu labari cewa akwai wato wani mahaifi sai kai ɗansa wajensa, wai yana son yaron ya haddace karatun Ƙur'ani, yana son ya haddace Ƙur'ani gaba ɗaya. Kun fahimce ni? Yana son ya haddace ne Ƙur'ani. Saboda haka suka je wajen malamin nan, wai malamin ya bashi wato maganin ilimi. Ko za akwai irin wayannan masu sai da maganin ilimi ko? Akwai wani gari, wani lokaci da na je wani gari dan wata sallah, nake ji wani mutum tun bayan sallah asuba yake cewa a zo a sai magani, a zo a sai magani, yanki kawai sai canja ya ce ga maganin ilimi, maganin ilimi. Ta ko ina iyaye suke aikowa a sai maganin ilimi. Kun ga wannan kwanta kwanta ce, ƙarya ce wallahi. To kun san abin da malamin nan ya ce musu? Sai ya rubuta mahaifin ya ce, a tabbas zan baka maganin karatu. Sai ya rubuta kwawa da naci. Me na ce? Kwawa da naci shine maganin me? Maganin karatu. Wallahi duk wanda ya jajirce ya yi naci akan sai ya koyi abu kaza, Allah sai ya taimake shi ya iya. Ina fatan kun fahimce ni. Kwawa, naci, ko ba ku san naci ba? Mutum ya zama kullum ya zama persistent, ya zama kullum ya dage sai ya yi abu, dagewa akan abu shine. Sannan abu na ƙarshe a cikin wannan shine addu'a. Kun san bayan kayi naka kana son ka barwa komai, ka sallama komai ga Allah ko? Saboda ka in kai karatu, kai karatu, kai karatu, sai kai addu'a akan Ubangiji Allah ya karɓi wannan, kuma kada ya saka a cikin masu samun kare uba, ko ba haka bane ba? So a gurguje kenan. Sai abu na huɗu da nake so mu yi magana, wato reading skills. Don Allah idan kun je, in a jami'a kake, in a secondary school kake, zan ba ku website ɗin da za ku je, ko kuma in yi muku ishara ga inda za ku je ku koya. Abin da yake faruwa, an fahimci cewa ɗalibai Kawai in ka ba su littafi su karanta ko su karanta note, ba sa fahimtar abin da suke karanta. Shine aka ce bara a fito da wasu dabaru na yadda ake karanta karatu a matsayinka na ɗalibin ilimi. Akwai abin da ake kira SQ3R method. Wannan wasu malamai ne na jami'a a America suka yi nazari, suka yi nazari a cikin zurfaffen iliminsu, sai suka gano duk mutumin da yake irin wannan dabarar karatun SQ3R. S tana nufin survey. In aka baka littafi, ana son ka duba shi daga farkonsa, ka duba table of content, ka duba shi, ka duba abin da ya kunsa, har ka dudduba ka koma. Shine survey. Q ɗin nan, question, tana nufin idan aka baka, kafin ka fara karanta topic sai ka tambaya: me wannan ake buƙata a gani? Me wannan darasin ya kunsa? Saboda me? Yaya ake? Suwaye a ciki? In kai irin waɗannan abubuwan, za ka fahimci dalilin da ya sa kake wannan karatun. Akwai 3R din, tana nufin read, recite and review. Shi ne aka sa 3R, R guda uku ko? Read, recite and review. Saboda haka abin da zan baku assignment a nan, ku je ku samu malaman ku, ku ce su koya muku ya ake yin SQ3 method. Saboda haka duk wanda ya rubuta na bashi assignment. Da ba zuwa ne in koya muku me SQ3R method ba. Akwai abin da ake kira memory tricks ko mnemonics. Memory tricks shine idan kana so, alal misali, kamar malamin ku na social studies, an ce sai ka kawo state and capital na Najeriya. Kuna ji ko? Kaga idan aka rubuta maka, mecece sassaukar hanyar da zaka iya haddace state and capital? Ka yi me? Ka yi waƙa ko? Ka yi me? Ka yi waƙa, sai ka waƙe abin, ko ba haka ba ne ba? Yan firamare da yan nazare suna nan da za su iya koya mana yadda ake waƙa. Sai ka ga a cikin sauƙi ka haddace wannan abu. To kun ga a matsayin karatun ku, karatun hadisi ne, karatun boko ne, karatun menene, akwai abubuwan da ya kamata a ce ka haddace su ko? To da wannan shi ma hanyoyi ne da ake har hada kalmomi domin a iya karatu. In kuka je kuka koya malamin ku, tambayi malamin ku su koya muku ya ake yin mnemonics, ake hada mnemonics. Kamar ɗazu ai na ce muku JICORAS ko? Jigawa College for Remedial and Advanced Studies. So instead ka rubuta Jigawa State College of Remedial and Advanced Studies, sai ka ce mata JICORAS. Shi ake kira da mnemonics. Ina fata kun fahimce ni. Ku har haɗe kalmomi domin ta ba ku magana guda ɗaya da za ku iya tunowa. Sannan abu na gaba shine mind and concept mapping. Shi ma in kana karatu zaka ga wasu suna yin wani ɗan zane, su yi zane, su yi zane, su yi zane, su harhaɗo kaza, zaka ga mutum ya fi iya haddace karatu. Akwai abin da ake kira yadda ake karatun jarrabawar canki in canka. Kun fahimce ni? To ku tambayi malaman ku ya ake karatun essay question, ya ake karatun multiple choice question. Za su koya muku, su ce da nan da nan da nan shine wannan hanyar da za ka iya yin abu. Misali, da dai mu muna secondary school, abin da muke idan aka ba multiple choice question, idan ba mu san ansa ba sai mu kacici kacici ko? Na jejje, na jejje, na jejje ni gidan goro, kaza kaza kaza, kai ka caka ko? Sai ka ce wannan ita ce ansa. To ba haka ba ake. Yadda ake yi, idan malaman ku za su koya muku, in kun je ku ce, "Malam, ya ake karatun multiple essay question, multiple choice question?" Za su gaya muku yadda ake. Za ku ga kuna samun karatun jarabawa a cikin sauƙi. Da fatan an fahimci wannan abu. Abu na gaba shine dubarun yadda ake rubutu idan malami yana lakca. Kamar yanzu kun ga lakca nake muku ko? To akwai, idan kuna aji, akwai yadda ake yi. Saboda haka ku je wajen malamanku su koya muku ya ake yin irin waɗannan abun ɗaukan aji. Kun ga wannan shine ake kira Cornell method. In za ka ɗau note, kuna ji ko, a aji, takardar ka za ka raba ta gida biyu. Za ga yawanci tana da inci 12 ne. Nan sai ka raba shi gida inci 6 da rabi, nan ka raba shi inci 2 da rabi. Nan sai ka rubuta sunan darasin da za a yi, nan ka rubuta sunan malamin, nan ka rubuta sunan kwanan wata, nan kuma sai ka ringa rubuta main subheadings. A nan kuma shine za ka rubuta note ɗinka, za ka rubuta note ɗinka, za ka rubuta note. Daga ƙasa akwai abin da ake kira summary.
Every page idan an tashi, sai ka zo ka rubuta summary, ka ce menene a takaicen takaicewa wannan shafin ya kunsa. Ina fatan kun fahimce ni. Wannan dabara ce mai sauki wajen iya yin karatun jarrabawa. Ina fatan kun fahimce ni. Saboda haka yanzu in kun koma makarantar ku, ko a secondary school kuke ko a jami'a, ko kuma za ku iya shiga intanet ku dubo ya ake Cornell method of note taking, zai taimaka muku wajen iya rubutu. Akwai abin da ake kira matrix. Idan lecture da ake yi muku shine ana so a faɗi bambanci tsakanin a ce jihar Kano da jihar Jigawa, ko bambancin da ke tsakanin mace da namiji, za ku iya yin wannan, a ce wannan mace, wannan namiji, ka ce mace tana da kaza, namiji yana da kaza, mace tana da haƙuri, maza ba su da haƙuri, mace tana da yawan cin abinci, maza ba su da yawan cin abinci, kaza da kaza da kaza, mata suna da lashe money, maza ba su da lashe money, ko ba haka bane ba? So kun ga irin wannan abun a cikin lecture, irin wannan shi ake kira matrix method. Sai ku tambayi malaman ku su koya muku yadda ake yin mai matrix method of note taking. Sannan kuma akwai abin da ake kira linear method of note taking. Yawanci waɗanda suke yin biology ko suke yin physics ko suke yin sciences courses, su ake son su koyi irin wannan. In kuka je wajen malaman ku, za su koya muku abubuwan da ake. Sannan kuma akwai abin da ake kira presentation and communication skills. Akwai abin da ake improving English grammar, punctuation and style. Duk irin waɗannan abubuwan za mu ba ku wato website da za ku iya zuwa ku samu, ko kuma littattafan da iyayenku za su saya muku domin samun nasara ku a cikin gaban karatunku. Sai kuma ga mutanen da suke 'yan jami'a, kun fahimce ni? Ga mutanen da suke cikin 'yan jami'a, wannan website ne da ake kira Coursera. Kun ga idan na kai kan cursor na, za ku ga abin da ga yadda za ku iya zuwa wajen website din. Kun ga adireshin website din ko? Me aka rubuta? Kun ga www.coursera.org. Wannan ga ɗalibai waɗanda suke a jami'a, wanda suke son su ƙara fahimtar wani abu da aka koya musu a jami'a, in suka shiga cikin website din nan za su ga malamai waɗanda suke ƙwararru, profesoshi, sun yi note a cikin sauƙi. Idan ma baka fahimci abin da aka koya maka a nan ba, in ka shiga wannan website din zaka shiga makaranta da komai da komai zaka iya. A yanzu haka da nake gaya muku, wannan website din bai fi shekara, bai fi wata 4 da fitowa ba, amma mutanen da suka shiga suke ɗaukan karatu a wajensa ya fi miliyan 1 da wani abu. Ina fatan kun fahimce ni. Saboda haka ɗaliban ilimi ya kamata wanda suke ta'ammali da abin da ya shafi yanar gizo-gizo to su fahimci wannan abin. Abu na biyu, shi ma wannan website ne edx.org, shi ma za a iya zuwa a nemi ilimi. Wannan shi ma wannan university ce akan yanar gizo-gizo da ake kiranta Udacity. Ɗaliban jami'a za su iya zuwa su shiga intanet su ga mai Udacity, za su ga abubuwan da ake koyawa, za su koyi abubuwa sosai da sosai. Sannan akwai wani waje da ake kira Bookboon. Shi Bookboon wani website ne da yake ba ku littattafai kyauta, free falo, free of charge, ba sai kun biya kuɗi ba. Saboda haka idan ba za ka iya sayan littafi ba, ga dama nan. Sun kasa abun bangaren kwamfuta, bangaren ilimin kasuwanci, bangaren accountancy, bangaren public administration, bangare iri-iri. Saboda haka idan kana son littafi da za ka yi karatu, ka buɗa kanka da kanka karatu, to wannan wajen waje ne. Nan ma littafi za ka samu, nan ma littafi ake bayarwa. Duk waɗannan website ne da za ku iya mu'amalantuwa da su. Sai kuma ga waɗanda suke ko a karan kansu ko a kan kansu suke son su samu tallafin tafiya karatu, su yi karatu. Da yake nan ku mata ne, wasu ku kun ga abin da shari'a ta fi so shine ku yi karatu inda muharraman ku suke, ko kuma ku yi karatu, amma ga 'yan uwanku maza da kowaye za su iya samun dama. In fact, a nan din ma waɗanda suke cikin jami'a, akwai wajeje da dama da suke ba da tallafi, banda tallafin da jihar ka za ta baka da tallafin da iyaye za su baka idan ka ci jarrabawa. Shine muke cewa na farko, kafin mutum ya samu tallafi, in na ce tallafi ina nufin scholarship. In Na ce scholarship ba wai sai state government ɗinka ba kawai, ba wai ya ta'allaka da local government ɗinka ba za ta baka scholarship. Kun ga kamar Ashaka Cement suna ba da scholarship, ko ba haka bane? Kamar MTN suna ba da scholarship, kamar PTDF suna ba da tallafi. Akwai wajeje da dama a Najeriya da suke ba da scholarship, amma mu 'yan uwanmu musulmai, maza ko mata, ba ma iya samun roman wannan tallafi, saboda dai mu ba mu fiya neman, ba mu fiye jajircewa akan irin waɗannan abubuwan ba. Saboda haka nake cewa ga 'yan waɗanda suke a manyan makaranta, idan suna son su samu tallafi, to babban na farko abin da za su yi, sai sun yi ƙoƙari, sun jajirce, sun yi karatu tukunna. Na biyu abin da za su yi shine, kamar yanzu MTN, MTN kamfanin waya ko, kwanan nan sun ba wa yara scholarship, wallahi kuɗin da yawa. Akwai kuma scholarship da federal government take biya, wani lokacin tana ka ba da 50,000 ma. Kaga idan ana misali babanka ya baka yan 5,000, state government ɗinka ta baka 10,000, a ce federal government ta baka 25,000, kin ga ai zaki sai akwatin aure, ko ba haka bane ba? Kin ga kin rage. So kin ga wannan, amma mutum ba zai iya samun wannan tallafin ba sai ya zamanto cewa makinsa da ya ci na jaraba, abin da ake kira CGPA ko? Ai kun san CGPA ko? Cumulative grade point average. Wani maki ne da ake bayarwa in ka yana babban makaranta, sai ka ci abin da ya kai 3.0 akalla. Saboda haka idan a babban makaranta kake, ka je ka tambayi malamin ka yaya ake calculating din CGPA domin ka samu. Idan ka samu wannan, to za ka ga a makarantu ana kawo scholarship, sai a ce sai mai 3.0 zai iya cikewa. Abu na gaba shine information outlet. Ya za a yi ka samu kafar yadda za ka san cewa MTN tana bada abin nan, tana bada tallafi? Ya za a yi kasancewa Conoil ta yana bada tallafi? Ya za a yi kasan jaridar Media Trust, wato kamar Daily Trust, suna ba wa mata tallafi? Duk suna ba da wannan tallafin, amma yaya za ka yi kasan wannan kafar? Shine nake nufi da information outlet. A ƙarshen lakcata zan nuna muku hanyoyin da za ku ringa samun cewa in an ba da labarin scholarship ga inda za ku samu. Sannan kuma ga wanda suke son su yi karatun ƙasar waje, akwai abin da ake kira standardized achievement test. Abin da nake nufi da standardized achievement test shine wasu jarrabawa ce da ake yi wanda yawanci zuwa za ka yi ka biya a banki su baka form. Wata ana biyan akalla kamar 70,000, wata ana biyan kamar 80,000. Jarabawan iri-iri ne. Kun ga akwai abin da ake kira International English Language Testing System, abin da ake kira IELTS. Akwai jaraba da ake kira TOEFL, Test of English as a Foreign Language. Akwai jaraba da ake kira GRE, Graduate Record Exam. Akwai kuma da ake kira Graduate Management Achievement Test, GMAT. Ita wannan jarabawar, irin waɗannan jarabawar da ake yi yawanci idan ka gama jami'a ne, in kana son ka je ka ƙara ka yi ka tafi karatu, ka yi masters a ƙasashen waje. Yawanci irin waɗannan jarabawar da ake, yawanci abin da suke cewa, in dai kana da wannan jarabawar, to ka zo za mu baka tallafi. Yawancin mu kuma unfortunately ba ma irin wannan jarabawa. Saboda ko kai ba za ki ko ke ba za ki yi ba, to za ki iya taimakawa ɗan uwanki wanda zai iya tafiya ya san menene standardized achievement test, ya kuma san ya za a iya nemi wannan bayanin ta. Abu na gaba shine source. Ya za a yi ka sami labarin wannan abun? Shi ma na ce zan gaya muku daga baya. Na uku kuma akwai jaraba da ake kira aptitude test. Yawanci in za a baka scholarship, ana kiran ku a ce wanda aka kafe sunayensa su zo za su rubuta test ko? To unfortunately kuma mu mutanenmu sai su ɗauka wannan test ɗin da za su je su wai physics ce, biology ne, chemistry ne. A akwai ɓangaren yare, akwai ɓangaren wato abin da ake nufi wasa da ƙwaƙwalwa. Abubuwa ne za a yi taimaka a game a auna kaifin kwakwalwarka. To kafin a baka scholarship yawanci ana yin aptitude test. Saboda haka sai ku je ku tambayi malamanku yaya ake karatun aptitude test, menene yake fitowa a cikin aptitude test. Abu na ƙarshe shine addu'a, ko ba haka bane ba? Duk abin da kai kana buƙatar ka yi addu'a akan Allah ya baka nasara ka ci gaba. To kamar yadda na muku alƙawari cewa zan ba ku hanyoyin da za ku ringa zuwa kuna samun wa'annan bayanan da duk na koya muku. Na farko, kun ga wannan website din Scholars for Development is very important. Duk wanda yake buƙatar al'amarin da ya shafi scholarship, to wannan abubuwa ne da za su je su samu. Ga sunan, ga sunan.
Duk wannan harkar scholarship ne, za su ba ku scholarship. Daga ƙarshe za a ba ku, za a bar wannan lecture insha Allahu malam ya ba ku. Duk wanda yake da email address za a aika musu, kar ku damu. Lokaci ya ja ne, shi yasa dai kawai kusan cewa an ba ku a cikin wannan website din. Daga ƙarshe, mutanen da suke neman admission ko dai a Najeriya ko a ƙasar waje, shi ma wannan dai website ne da na bayar. Duk wanda ya bi wa'annan website din zai gani, zai kuma samu bayanan duk irin website din da yake da bayanai da yake bukata. Daga ƙarshe, mai wannan? Eh, ba take away bane ba? Ko ba ku san take away ba? Idan kun je gidan biki ba ana yin take away ba? To ai shine abin da zan baku, kowa ya koma da shi gidansu kenan. Ko ba ku zan baku kyauta? To take away dina shine, kun ga wannan a matsayin ku na ɗaliban ilimi, wayannan abubuwan Allah da za su taimake ku wajen karatu. Saboda haka gashi nan na ba ku shi free falo, ba sai kun bani kobo ba, ba na buƙatar taranku. Gashi nan na ba ku. Abin da nake bukata kuma addu'a. Shi ne na ce za a bar muku lakcar a wajen malaminku. Sannan ai akwai wata newsletter da aka baku, ko ba baku newsletter ba? Za a baku newsletter insha Allahu. Na?
Kana nan za a ba su, amma sai mai zuwa aji.
To kun ji, mai zuwa aji za a ba su lecture. Wannan take away din da na yi, a cikin wannan newsletter din za ku ga da an ba ku, ku juye bayan ta, akwai inda aka rubuta student corner. Za ku ga wannan website din, sai ku karbe shi. Daga ƙarshe nake cewa question and answer. Zan karɓi tambayoyi da ba su wuce guda biyar ba, sannan kuma malam a gurguje zai dan fassara muku da Turanci. Ko na ce muku ne bana jin Turanci. Saboda haka ina ganin a nan zan ce muku bye bye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Across ocean and